Ya je abin da ya ga dama, kowane matsiyaci ya je yayi abin da ya ga dama. Allah ne ya bashi lokaci, kuma lokacin zai wuce. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, yana jiran kowane matsiyaci, kowane ɗan iska a cikin ku. Ku je ku yi abin da kuka ga dama. Inna jahannama kanat mirsada. Ku yi abin da kuka ga dama. Akwai ranar kin dillanci. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan safa wa ji'a yawma izin bi jahannam. Akwai ranar kin dillanci. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da kowane matsiyaci zai tsaya a gaban Allah. You must give account. Duk abin da kai, na rantsa da Allah, you must give account before God Almighty in the day of judgment. Kowa ya je abin da ya ga dama. That is it. Akwai ranar kin dillanci. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. You must give account of whatever you did in this age. Duk abin da ga dama ku je ku yi. Ba Allah ya ba ku lokaci ba? Allah ya ba ku lokaci, ya ara muku lokaci, Allah ya ba ku dama, ya ga ya za ku yi da daman. Yadda za ku yi da daman ku shi ne ku dinga sponsoring din bandit suna kashe talakawan da suka zaɓe ku. Kuna sponsoring bandit suna kashe talakawa waɗanda suka zaɓe ku. A kashe mutane a masallaci, a yi raping ɗin mutane, a kashe ƙananan yara, a hana mutane, a yi ta'addanci a bayan ƙasa. Kuna musulmai Hausawa kuke wa'annan abubuwan. Wannan abun ba zai tafi haka ba. Sannan kuma ku zo ku hana a kashe bandit ɗin da suke wannan abubuwan saboda yaran ku ne. Bari in gaya muku wata magana, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan sulhun da ake, na rantse da Allah yaudara ne. Wannan sulhun da ake yaudara ne. Haka ake sulhu? Tsabar renuwa, in ba Najeriya ta lalace ba. A ce in ba Najeriya ta lalace ba, ɗan ta'adda ya ɗibi makamai a samun rana ya zo cikin gari ya zai faɗi maganganun da ya ga dama, sannan ya tashi kuma ya koma jeji saboda wasu tsinannu, wasu matsiyata sun ɗaure mar gindi, sun hana a yaƙe su. Gwamnan Zamfara ya ce daga Abuja ake hana a yaƙe 'yan ta'adda. Daga Abuja. Su waye suke hana a yaƙe 'yan ta'adda daga Abuja? Daga Abuja, haka gwamnan Zamfara ya faɗa. Gwamnan Katsina ya ce shi ba zai sulhu da 'yan ta'adda ba. Gwamnan Zamfara ma ya faɗa. Amma yanzu an yi forcing ɗinsu, an sa su dole su yi sulhu da 'yan ta'addan nan. Kuma yana 'yan arewa, bari in gaya muku wata magana. Idan ba 'yan arewa an mai da ku dabbobi ba, ba ku san me kuke ba. In ba 'yan siyasa sun rena muku wayo, sun mai da ku dabbobi, jakuna, ba ku san me kuke ba. Idan da a ƙasar Yarbawa ne wannan abun zai faru, ko a ƙasar Inyamurai, ɗan ta'adda ya fito da bindiga, 'yan jaridu su yi hira da shi, ya fito da magazine, ko ina magazine a jikin shi, ya faɗi maganar da ya ga dama, sannan ya koma jeji. Sannan a ce wai za a yi sulhu da 'yan ta'addan nan. Haka ake sulhu da 'yan ta'adda? Maganganun da za su faɗa ba sa musu a bakin su ake. Haka ake sulhu da 'yan ta'adda? Haka ake sulhu da 'yan ta'adda? Sannan kuma a zo a zargi mutane da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Mutane na faɗa haka da zaga ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba su kare kansu ba, su zo sun ce ƙarya ba ne. Yanzu El-Rufai da ya fito ya ce Nuhu Ribadu yana sponsoring ɗin ba, ya ce in ƙarya ne a kai shi kotu, me yasa ba a kai shi ba? Amma haka za a samu wasu matsiyata su zo suna kare. Yanzu kamar Dotti Salafiya, kai Dotti Salafiya, na rantse da Allah, kai Dotti Salafiya, Dotti Salafiya, kai mummunan ƙarshe a rayuwarka. Dotti as-Salafi, Dotti as-Salafi. Yanzu DSS su zargi mutum da ɗaukar nauyin ta'adda, jaridu sun fi 10 su zargi mutum da ɗaukar nauyin ta'adda. Shi bai fito ya ƙarya ba, lauyoyin shi ba su ƙaryata ba, bai kai su kotu ba. Kawai wani banza ɗan iska wai shi Dotti as-Salafi kawai ya fito ya ce mana ƙarya yake. Har kana cewa wai El-Rufai bai gane me yake faruwa ba, bai san harkan tsaro ba. Kai za ka ga El-Rufai harkan tsaro? Kai Dotti as-Salafi. Kuma kana so yanzu mu ƙaryata El-Rufai mu yadda da kai, shi ne ya ce a kai shi kotu ba a kai shi ba. Wallahi 'yan arewa, bari in gaya muku wannan magana. Ko ku yadda ko kar ku yadda, ko ta muku daɗi ko kar Allah sa ta muku, ni zan gaya muku. Kun ga wannan harka ta sulhu da ake a 'yan ta'adda, bari in gaya muku yadda lissafin yake. Shekaran jiya na dawo daga cikin NDA, har 12 da wani abu ina cikin NDA, mun tattauna da sojoji da yawa akan wannan magana na sulhu. Wayansu suna Zamfara, wayansu suna Sokoto, wayansu suna Katsina. Sojoji da yawa ba sa goyon bayan sulhu nan, ba yanda za su yi ne kawai. Mutum ya kashe soja, ya kashe police, ya kashe mutane, sannan a zo a ce a yi sulhu da shi. Wani irin kaskanci ne, wani irin lalacacciyar gwamnati ne, wani irin lalacewa wannan. Kawai saboda wayansu matsiyata sun ɗaure musu gindi a Abuja. Kamar yadda gwamnan Zamfara faɗa, daga Abuja ake hana a yaƙe su, daga Abuja ake hana a turo sojoji su yaƙe su. Me yasa bandit ɗin Me yasa bandit ɗin Taraba sojoji suka yaƙe suka ci nasara, he na Sokoto, Katsina su ne kaɗai sojoji ba za su yaƙe su ba? Me dalili? Kuma bari in gaya muku wata magana, da gwamnan Katsina da gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto sun san suwa suke ɗaukar nauyin bandit. Na rantse da Allah sun sani, ba za su fito su faɗa ba. DSS sun san suwa suke ɗaukar nauyin bandit. Sojoji sun san suwa suke sponsoring ɗin bandit, sun sani. Ba ku cewa Burtai ya faɗa, ake suna da list ɗin wanda suke sponsoring ɗin bandit, za a faɗa. Saboda haka wanda suke sponsoring ɗin bandit sanannu ne, an san ko su waye. Amma manya ne suna cikin gwamnati, ba abin da za a iya yi da su. DA ba za ta musu komai ba saboda suna da immunity, suna da riga na kariya, suna da manya-manyan matsayi a gwamnati. Wannan kawai shine. Kuma bari in gaya muku yadda lissafin yake. Kawai yanzu siyasa ne ta zo. Ba a so a kashe bandit saboda ana so a ƙara amfani da su in siyasa ta wuce. Sannan kuma ana so a ci zaɓe. Idan yanzu aka bari aka yaƙe su aka kashe su, to idan yanzu kuma suka ci zaɓe, to kuma su waye za a yi sponsor su ci gaba da kashe ku? Babu. To yanzu ya za a sama musu mafita? Shine kawai a ce a yi sulhu da su, su kuma bandit ɗin a gaya musu cewa su yadda za a yi sulhu da su, su fito ba su ce in an yi sulhu da su za a koma za a zauna lafiya. Wannan bari in gaya muku shine lissafin. Na rantse da Allah wannan shine lissafin. Ba a so a kashe bandit, sannan kuma ana so a ci zaɓe. To yanzu bandit sun fito sun ce za a yi sulhu, za a yi waye waye, za a yi da sauransu. Idan kuka yadda aka yaudare ku, yanzu aka zo aka yi sulhu, zaɓe sai a daina kashe kashe, abun ya sauƙi, zaɓe zai suka ci zaɓe shikenan, sai a ƙara mai.